Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Lauje a cikin naɗi, kashi na 8. Inspector Nasir, rantsuwa za ka yi ko alkawari? Alkawari zan yi ya mai shari'a. Magatakarda ya miƙe, ya dubi Inspector Nasir, ya ɗaga tafin hannunsa na dama. Inspector ma ya yi koyi da haka. Ni Nasir Mustapha, in ji magatakarda. Ni Nasir Mustapha, Inspector ya maimaita. Na yi alkawarin zan faɗi gaskiya, in ji magatakarda da ke kallonsa. Na yi alkawarin zan faɗi gaskiya, Inspector Nasir ya maimaita. Tsakanina da Allah, Inspector ya maimaita. Allah ya taimaki shari'a, cewar magatakarda. Allah ya taimaki shari'a, maimaitawar Inspector. Magatakarda ya zauna. Barista Rashid ya miƙe yana daga inda yake ya dubi Inspector Nasir cikin tsanaki. Inspector Nasir, menene sakamakon binciken da kuka yi akan mutuwar yarinya Aisha? Bayan kammala binciken da hukumar 'yan sandan jihar Bauchi ta gudanar, bata samu wani da zargi dumu-dumu ba sai DJ. Yayin da muke bincike a cikin ɗakinta, mun samu guntuwar takardar jikin gidan shinkafar ɓera, wanda bisa dukkan alamu bakin gidan maganin aka yage lokacin da za a yi amfani da shi, aka jefar a cikin ɗakin. Inspector Nasir da wasu 'yan sanda uku a ɗakin DJ suna ta bincike-bincike da dube-dube bayan takardar da suka samu daga sama ta basu damar binciken, search warrant. Kowannensu sanye yake da safar hannu hagu da dama. Inspector sai kekkewaye ɗakin yake a hankali yana mai nazarinsa. Sauran kuwa suna ta faman jaye-jaye da yaye-yaye da ɗage-ɗage da kuma bankaɗe-bankaɗe ta ko'ina. Kafar inspector ta kai shi jikin gadon DJ, inda wani ɗan sanda yake tsugune ya ɗaga katifar gadon yana duba abubuwan da suke shimfiɗe a ƙasan. Kafar inspector ta matsa kusa da wata ƙaramar takarda ta sashin jikin gidan maganin ɓera da take bakin ƙasan gadon. Goshin takalminsa har ya taɓa bai sani ba, ba tare da idanuwansa sun kai kanta ba. Ya ɗaga ɗaya kafar tasa kenan da niyyar gusawa gaba, kamar wanda aka ce kalli ƙasa, sai ya yi arba da wannan guntuwar takardar da yake ƙoƙarin take ta. Duban ta yayi da kyau, kana ya tsuguna ya ɗauke ta yana kallo da jujjuya ta cikin nazarta. Lokacin ne hankalin sauran ya kai ga abin da yake faruwa. Suka tsaya suna kallonsa da kallon abin da shi ma yake kallo. Ya miƙe tsaye a hankali ya ƙara nuna masu ita da kyau tare da cewa, wa zai faɗa min menene wannan? Gaba ɗayansu suka je gare shi, suka tsaya suna ci gaba da kallon takardar hannun nasa da kyau. Sa, wannan ai kamar guntuwar takarda ce, in ji ɗan sanda ɗaya. Ta me? In ji inspector. Wani ɗan sandan ya karɓe ta a hannun inspector ya sake duba ta da kyau ya ce, wannan ai guntuwar takardar maganin ɓera ce. Ya aka yi ka sani? In ji inspector. Akwai lokacin da ɓarayi suka dame ni a gidana da irinsa sak na magance 'yan banza, in ji ɗan sandan. Yanzu a ina za mu iya samun irinsa sak? Wannan ai abu mai sauƙi ne sa, na san inda za a samu. Ɗan sandan ya sake amsawa. Inspector Nasir ya girgiza kai, nan ya miƙa takardar a wani sajin, ya karɓa ya sa ta cikin wata farar leda da take hannunsa ya manne. Ku ci gaba da sacin. Inspector ya ba su umarnin da suka bi. Mun yi bincike sosai akan guntuwar takardar nan, inda daga bisani muka gano asalinta daga jikin gidan shinkafar ɓera ne. Sannan sinadarin jikin takardar ya yi daidai da sinadarin shinkafar ɓera da sinadarin gubar da ya kashe Aisha. Sai dai ba mu iya samun guntun abincin da Aisha ta ci na ƙarshe ba, wanda Dije ta bata don mu gwada ko akwai gubar da Aisha ta ci a cikinsa. Haka zalika ba a samu kowane irin sinadarin guba a cikin kowane irin abinci na gidan ba, dafaffe ko ɗanye, ciki har da irin abincin da Dije ta zuba wa Aisha da sauran 'yan uwanta da muka samu saura a kicin, wanda su babu abin da ya same su. Haka na nufin an zuba gubar ne a iya abincin kwanon Aisha, in a cikinsa ta ci gubar. Har ila yau, bincikenmu ya ƙara tabbatar mana cewa Dije ce tafi kowa kusanci da yara a gidan, kuma ita ce mai dafa duk wani abinci da ba da yaran su ci da ɗawainiya da su, wanda kuma har ila yau ita ce ta girka wannan abincin da Aisha ta ci na ƙarshe. Sannan bayan ta girka ta zuba mata, kuma ta bata ta ci. Sai dai duk da haka Dije ta musanta tuhumar da muke mata, wanda sakamakon bincikenmu ya tabbatar mana da ita ce ta aikata laifin. Dije ta shiga wani yanayi mara daɗi, idanuwanta suka ciko da ƙwalla lokacin da ta ji wannan jawabin. Bayan haka, bincike ya tabbatar mana Dije ce kaɗai tare da yaran a gidan a lokacin da abin ya faru. A ƙofar gidan Alhaji Isa, Inspector Nasir da Ɗantala suke tsaye, mai gadin ya yi tsuru-tsuru, Inspector yana masa tambayoyi.
Dije ta ce ta fito tana kira da neman ka, baka nan lokacin da abin ya faru. Ina ka je ka? Na je siyan kati ne, yallaɓai. Ɗantala ya faɗa a madadin amsarsa. Har ina? Wata tambayar daga inspector. Ba nesa ba ne, a cikin unguwar nan ne. Ɗantala ya amsa yana fargaba. Bayan nan ta koma ta dawo na biyu, nan kuma kana ina? Na dawo kenan na tarar da ita a bakin ƙofa, rungume da Aisha cikin wani hali, tana kiran sunana a gigice. Ka dawo ka samu shigar wani ko fita? A'a, gaskiya ban samu ba. Baka ga ko wata alama da ke nuna an buɗe ƙofar ko wani ya shigo baka nan ba? Babu, amsar Ɗantala. Inspector, kotu tana buƙatar kwafin sakamakonku, za ta je ta nazarta tare da riƙe shi a matsayin hujja, in ji alƙali. Gashi a wajena, ya mai shari'a, faɗin inspector. Magatakarda ya je ya karɓi fayil a hannun inspector, ya kai wa alƙali, kana ya koma ya zauna. Alƙalin ya ajiye ya dubi Barista Kasim. Lauya mai kare wadda ake zargi, kana da tambayar ƙure da za ka yi wa Inspector Nasir game da shaidar da ya bayar a gaban kotu? Barista Kasim ya miƙe ya dubi alƙalin da risinawa ya ce, Akwai, ya mai girma mai shari'a. Lokacin Barista Rashid ya zauna, tun bayan gabatar da inspector a matsayin shaidarsa ta farko. Bismillah, alƙali ya bashi dama. Barista Kasim yana daga inda yake, ya dubi inspector cikin natsuwa ya fara masa tambayoyi. Inspector, kun binciki wacce ake zargi? Tambayarsa ta farko. Eh, mun bincike ta sosai. Inspector ya bashi amsa ta farko shi ma. Amma a lokacin da kuka sa ta gaba kuna mata tambayoyi, akwai wani nata wanda ta yarda da shi a wajen? Ya sake jefa masa wata tambayar. Babu, abinda inspector ya ce. Cikin lallama kuka mata tambayoyin ko tare da barazana don ku samu abin da kuke so? Jama'ar cikin kotun sun yi tsit, suna gani da sauraron abin da ake yi. Cikin salama muka mata dukkan tambayoyi ba tare da tirsasawa ko tsawatarwa ba, cewar Inspector Nasir. Wace irin amsa ta baku? Barista Kasim ya nemi wani bayani. Ta ce ba ita bace ta yi aikin, ya amsa ba tare da inda-inda ba. Kun samu burbushin maganin bera ko wata guba a ɗakin DJ ko a wani waje na cikin gidan Alhaji Isa yayin gudanar da binciken? Ba mu samu komai ba banda wannan guntuwar takardar. Shin a ɗakin DJ ko a cikin gidan kun samu ainihin babbar takardar gidan maganin beran nan da kuka samu guntuwar takardarsa a ɗakin DJ? Barista Kasim yana yin tambayoyinsa tare da saurari ta hanyar tattara natsuwa akan wanda yake yi wa tambaya. Ba mu samu ba, amsar da inspector ya bashi. Barista Kasim ya dubi alƙalin. Iya tambayoyin da zan iya masa kenan, ya mai girma mai shari'a. Na gode, da faɗa ya zauna. Lokacin Barista Rashid ya sake miƙewa ya dubi alƙali. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta sallami Inspector Nasir ta kuma gabatar min da likita don na yi masa jagoranci ya tabbatar da shaidarsa. Lokacin Barista Kasim da mataimakiyarsa suka fara kuskus da ba a iya fahimtar abin da suke tattaunawa. Inspector Nasir, za ka iya tafiya, kotu ta sallame ka. Sannan kotu ta yi umarnin a shigo mata da likita ya zo gabanta don ya bayar da tasa shaidar a matsayin shaida ta biyu. Lokacin Barista Rashid ya samu damar komawa ya zauna kusa da abokiyar aikinsa shi ma. Inspector Nasir da kotu ta sallama ya koma inda yake ya zauna yayin da ma'aikata suka shigo da likita daga waje. Ya tsaya a gaban kotu cikin akwatin bayar da shaida da ke ɓangaren hagu da fayil a hannunsa. Magatakarda ya miƙe ya dube shi. Ka faɗa wa kotu cikakken sunanka, aikinka da inda kake da zama. Magatakarda ya zauna. Sunana Dr. Bashir Aminu, ni likita ne a asibitin gwamnati, sannan ina da ɗakunan gwaje-gwajen lafiya, wato laboratory, nawa na kaina. Ina zaune a Tambare Housing Estate da ke nan cikin garin Bauchi, kuma ni ne likitan da ya yi gwaji a kan gawar Aisha. Dr. Bashir, rantsuwa za ka yi ko alkawari za ka ɗauka? Alƙali ya tambaye shi. Zan ɗauki alkawari, ya mai shari'a, amsarsa. Magatakarda ya miƙe ya dubi likitan, ya ɗaga hannunsa na dama tare da buɗe tafin. Dr. Bashir ma ya yi koyi da shi. Ni Bashir Aminu, magatakarda. Ni Bashir Aminu, amsar likita. Na yi alkawari, in ji magatakarda. Na yi alkawari, maimaitawar likita. Zan faɗi gaskiya tsakani da Allah, cewar magatakarda. Zan faɗi gaskiya tsakani da Allah, biyawar likita. Allah ya taimake mu, faɗar magatakarda. Allah ya taimake mu, maimaitawar likita. Magatakarda ya zauna. Barista Rashid ya miƙe ya dubi likitan daga nan inda yake. Likita, a wani fanni ka ƙware a ayyukan likitanci? Ni ƙwararren likita ne a fannin gwaje-gwajen lafiyar ɗan adam, ƙwayoyin halittu da sinadaran jikinsa. Dr. Bashir ya shaida irin aikinsa da ya ƙware a kai. A wani asibiti kuka yi gwajin gawar Aisha? In ji Barista Rashid.
A asibitin gwamnati ne, Dr. Bashir ya amsa daidai. Menene sakamakon da gwajinku ya nuna game da mutuwar Aisha? Duk bayanan da inspector ya yi game da sakamakon gwajinmu haka yake. Sakamakon gwajinmu ya nuna cewa Aisha ta ci guba ne a cikin abinci, wanda ya tsitsinka mata hanji ya yi sanadiyar mutuwarta. Haka na nufin ba wai ta ci gubar ba ne kai tsaye, a'a, ta ci ta ne a cikin wani abinci, kuma ya zama daidai da irin sinadarin shinkafar ɓera, wanda ya yi daidai da irin sinadarin da muka samu a jikin guntuwar takardar da 'yan sanda suka samu a ɗakin DJ. Ina sakamakon gwajin yake? Alƙali ya tambayi likitan. Gashi nan ya mai shari'a, in ji likitan. Kotu tana buƙatar a bata shi don ta riƙe shi a matsayin hujja, cewar alƙali. Barista Kasim da Barista Sa'adatu suna magana a tsakani. Magatakarda ya fita ya je karɓi sakamakon a hannun likita, ya kai wa alƙali ya koma wajensa ya zauna. Iya tambayar da zan yi wa Dr. Bashir kenan, ya mai girma mai shari'a, in ji lauyan gwamnati Barista Rashid. Alƙali ya dubi lauyan kariya Barista Kasim ya ce, Barista Kasim, akwai tambayar ƙure? Barista Kasim ya miƙe ya ce, Akwai ya mai shari'a, kotu tana sauraren ka. Alƙali ya bashi cikakkiyar dama. Barista Rashid ya zauna. Barista Kasim ya dubi likitan daga nan inda yake tsaye. Dr. Bashir, ka faɗi sakamakon gwajin da kuka yi a gawar Aisha wajen gano musabbabin mutuwarta, wanda kace ta mutu ne sakamakon gubar da ta ci a cikin wani abinci. Dr. Bashir yana sauraren Barista Kasim da kyau. Shin akwai gwajin da ake yi don gano tsawon lokacin da guba ta ɗauka a jikin mutum kafin ta nuna ko yin sanadin mutuwarsa? Duba ga akwai ire-iren gubar da in mutum ya ci sukan ɗauki wani dogon lokaci a jikinsa kafin su yi aiki? A nan Barista Kasim ya bayyana wa mai shari'a cewa Aisha za ta iya ciwo gubar a wani waje da jimawa, ba ta nuna ba sai bayan da ta ci abincin Dije a gida. Barista Rashid ya miƙe a zabure ya yi magana. Ina da ƙorafi ya mai girma mai shari'a. Menene ƙorafin ka lauyan gwamnati? Alƙali ya tambaye shi. Bai kamata lauyan kariya ya riƙa shiga hurumin aikin likitanci da ba nasa ba. Ƙorafi bai karɓu ba Barista Rashid. Alƙali ya yi watsi da ƙorafin nasa. Barista Rashid bai ƙara wata magana ba, ya koma ya zauna. Barista Kasim, ci gaba da magana. Alƙalin ya sake bashi dama. Na gode ya mai shari'a, in ji Barista Kasim. Ya ci gaba da kallon likitan da cewa, Ina sauraren ka doctor. Akwai, cewar Dr. Bashir. In akwai, me yasa ba ku yi shi a gawar Aisha don gano tsawon lokacin da gubar ta yi a jikinta kan ta kashe ta ba? Tambayar Barista Kasim zuwa ga likita. Dr. Bashir ya yi shiru kaɗan kana ya ce, Wato injin da ake irin wannan gwajin da shi, namu ya lalace a daidai lokacin, shi kuma ba a kowane asibiti ake samunsa ba. Dalilin kenan da ya sa ba mu yi ba har aka mata sutura. Barista Kasim ya dubi alkali ya ce, Iya tambayar da zan masa kenan, ya mai girma mai shari'a, na gode. Da faɗa ya zauna. Barista Rashid ya miƙe yana mai duban alkali. Ya mai shari'a, ina roƙon kotu ta sallami Dr. Bashir, sannan ta gabatar min da shaidata ta ƙarshe, wato Hajiya Sajida, don na mata jagoranci ta tabbatar da shaidarta. Ya zauna. Dr. Bashir, za ka iya zuwa ka zauna, kotu ta sallame ka. Dr. Bashir ya tafi neman wajen zama. Kotu tana umarnin a shigo da Hajiya Sajida don ta bayar da shaidarta. An shigo da Hajiya Sajida ta tsaya a gaban kotu. Barista Rashid ya nemi izinin alkali ya fara mata tambayoyi. Bayan ta faɗi cikakken sunanta, magatakarda ya alkawartar da ita. Hajiya, akwai wasu ƙwari kamar kyankyaso ko kuɗin cizo ko dai wasu ƙananan dabbobi kamar ɓera ko jaɓa ko gafiya da suke ko suka taɓa addabar ku a gida? Har kuka sayi wani magani kuka magance matsalarsu da shi? Ban gane ba. Sajida ta tambaye shi cikin rashin fahimta. Barista Rashid ya sake mata ƙarin bayani da cewa, Ina nufin kuka fesa ko kuka sa masu suka ci suka mutu. A nan Barista Rashid ya nuna wa mai shari'a cewa babu wata guba a gidan da Aisha za ta iya ci. Dije ce ta shigo da shi. Mu a gidanmu ba mu taɓa fama da irin waɗannan halittun da kake magana ba, balle mu samo maganin da za mu saka masu don su ci su mutu. Amsar da ta bashi. Ba ku taɓa ko tanadinsa kun ajiye saboda ko ta kwana ba? Tambayar da ya sake yi gare ta. Mu ba mu taɓa ba, ta tabbatar masa. Barista Rashid ya dubi mai shari'a ya ce, Iya tambayoyin da zan yi wa Hajiya Sajida kenan, ya mai shari'a, kuma da ita na kammala gabatar da shaiduna a wannan shari'ar. Na gode. Barista Rashid ya zauna. Alƙali ya dubi Barista Kasim. Lauyan kariya, kana da wata tambayar ƙure da za ka yi mata? Barista Kasim ya miƙe ya ce, Akwai ya mai shari'a, kotu ta baka dama, faɗin alƙali. Barista Kasim ya dubi Hajiya Sajida daga inda yake tsaye. Hajiya, a gidanki in an tashi girka abinci, a tukunya guda ake girka wa kowa a ɗiba masa nasa, ko kuwa kowa girka masa nasa daban ake yi? Mai Barista Kasim yake nufi da mata wannan tambayar?
Barista Rashid ne ya ayyana hakan a ransa. Gaba ɗaya ake haɗawa a yi, amsar da Hajiya Sajida ta bayar. Har da yara ma tare ake dafawa? In ji Barista Kasim. Kowa ma, in ji Hajiya Sajida. Yana nufin irin abincin da kowa ya ci, shi Aisha ta ci kenan. Barista Saratu ta bayyana a cikin ranta. Bayan an girka abincin, yaran lokaci guda suke ci, ko kuma kowane yaro yana da lokacin cin nasa abincin? Akasari lokaci guda ake zuba masu su ci, sai dai kowa a kwanonsa daban, ta amsa masa. Barista Kasim yana bayyana cewa lokaci guda Aisha da 'yan uwanta suka ci abincin, bare a samu wani dalili na zuwan guba. Ya dubi alƙalin. Iyaka tambayoyin da zan yi mata kenan, ya mai girma mai shari'a. Barista Kasim ya zauna. Alƙali ya dubi Sajida. Sajida, kotu ta sallame ki. Sajida ta tafi. Alƙali ya ci gaba da cewa, lauyan kariya, ka shirya don fara gabatar da shaidunka a zama na gaba bayan wannan? Barista Kasim ya miƙe tsaye, ya dubi mai shari'ar. Na shirya, ya mai shari'a. Sannan ya zauna. Ku daidaita a tsakaninku, in ji alƙali. Barista Rashid ya miƙe. Ya mai shari'a, mun saka ranar 29 ga wannan watan. Ya zauna. Alƙali ya dubi jadawalin shari'u da ke gabansa, kana ya ɗago kai ya sake kallon su. Ku canza kwanan wata, wannan ya ci karo da wasu shari'u da kotu ba za ta iya sa wata shari'a ranar ba. Lauyoyin suka sake shawartawa a gajarce. Barista Rashid ya sake miƙewa. Ya mai shari'a, mun tura shi zuwa ranar 31 ga wannan watan. Ya zauna. Alƙali ya yi rubutu ya ɗago da kai. Kotu ta ɗage wannan shari'a zuwa ranar 31 ga watan 8, shekara ta 2017, wanda a ranar ne za ta fara sauraren shaidu daga ɓangaren lauya mai kare wadda ake zargi. Sannan kotu ta yi umarnin a ci gaba da tsare Dije a gidan sarkin yara har zuwa wannan ranar. Ya buga guduma, kowa ya miƙe tsaye, ya tashi ya bi ta ƙaramar ƙofar da ke kusa da shi ya fita, tare da rakiyar jami'in tsaron bayansa. Sannan masu zama suka zauna, masu fita suka fara fita. Jami'ar gidan yari da take tsaye kusa da akwatin Dije ta mata nuni da hanya, suka sa ta a gaba zuwa waje, ita da sauran abokan aikinta maza. Dije da jami'an da suke biye da ita suka fito harabar kotun daga cikin babban ɗakin shari'ar. Da fitowarsu jami'i ɗaya ya buga mata ankwa a hannayenta, lokacin kuma 'yan jarida suka yi cirko-cirko suna jiran fitowarsu, suka yi ca a gaban Dije, suka fara neman bayanai a wajenta. Jami'an suka nufi inda motar gidan yari take da ita, suna a gefe da gefenta tana tafiya a hankali, cikin tsananin damuwa. Ba mata 'yan jaridar da suke gabanta suna tafiya da babbaya tare da tuttura mata ababen naɗar magana kusa da bakinta take ba. Me za ki iya cewa game da wannan zargin da ake maki? Me kike fata akan wannan shari'ar? Kina da abin faɗa wa duniya? Wani hali kike ciki yanzu? Kina ga kotu za ta maki adalci kuwa? Ire-iren tambayoyin da suke ta yi mata kenan, kowa da irin tambayarsa, ba tare da ta amsa ko ta mutum ɗaya ba a cikin 'yan jaridar maza da mata. Ita wani tunani ma take yi daban a lokacin. Har suka isa jikin mota 'yan jaridar ba su haƙura ba, da ƙarfi gandirobobin suka bubbuɗa su, suka samu sararin da suka sa Dije a bayan motar. Wasu suka zauna tare da ita a baya, wasu suka shiga gaba. Direba ya ja motar suka tafi. Daidai lokacin ne lauyoyin da suke fafatawa a shari'ar suka fito tare, cikin fara'a suna zantawa. Ko da manema labaran suka gansu, sai suka ɗunguma baki ɗaya zuwa gabansu, kowa ya kama nasa, suka fara jefa masu tambayoyi kowa da irin tasa. Ya kake ganin kamun ludayin shari'ar ta yau? Bayan shaidun da lauyoyin gwamnatin jiha suka gabatar akan ku ƙwarara, kana ganin za ku iya kaiwa labari kuwa a wannan shari'ar? Wani ɗan jarida ya tambayi Barista Kasim. To ai ita shari'a ba haka take ba, sai ku jira tukunna a tashi a wasan. A nan za ku samu labarai da yawa, ba sai kun zo kun nemi hasashe ba. Ni abin da zan iya cewa kawai shine, shaidunmu suna da ƙarfin da kotu za ta karɓa ta yi amfani da su, kuma muna da ƙwarin gwiwar yin nasara. Barista Kasim ya mayar masa amsa. Ranka ya daɗe, kana ga kun fara wannan shari'ar da alamun nasara kuwa? Duba ga yanzu kun gama gabatar da shaidunku a gaban kotu, wanda kuma ba ku san irin tasirin da shaidun lauyoyin kariya za su iya zuwa da shi ba a zama na gaba? Wata 'yar jarida ta jefi Barista Rashid da tambaya. Mu kin san irin tasirin da namu shaidun za su yi a ma'aunin kotu? Baki sani ba, labari kawai kika sani, baki san shari'a ba, don haka ba ma tsoron duk wata shaidar da za su gabatar, domin mun gabatar da shaidun da nasu ba za su karya mana gwiwa ba. Abin da zan ce kawai, ku jira akwai labari. Amsar da Barista Rashid ya bata, haka manema labaran suka yi ta masu tambayoyi, suna amsawa da kyawawan amsoshi, har lauyoyin suka gaji, suka kauce tare da mataimakansu mata. Sanye suke da kayan lauyoyi suna tafiya akan wani titi na cikin gari, bayan tashi daga zaman na kotu, su biyu a cikin motar ta Barista Kasim da yake tukawa, Barista Sa'adatu tana zaman banza. Wato barista, Wannan wata shari'a ce da bakin zarinta yake cikin tukwikwiye mai wahalar samowa, in ji Barista Kasim. Gaskiya shari'a ce mai wahala da kuma sauƙi in aka bi ta a sannu aka yi dace. Ba zan manta ba, na taɓa fuskantar shari'a makamanciya irin wannan a shekara ta 2012 tsakanin gwamnatin jihar Yobe da Bawa Mai Kanwa, kuma na yi winning wannan case ɗin, in ji Barista Sa'adatu da take kallonsa yayin da ya raba hankalinsa biyu, ɗaya a kanta, ɗaya akan hanya. To, kamar dai yadda kuka ji waɗannan lauyoyi suna tattaunawa a tsakaninsu da cewa wannan lamari yana da ɗaure kai, to lallai tabbas haka wannan labari yake da ɗaure kai. Ku dai ku kasance tare da ni, tare da yi mini liking da comment da kuma subscribing, sannan da share a group group naku domin ƙara min ƙarfin gwiwa in ci gaba da kawo muku ci gaban labarin. Ina matuƙar godiya, naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo, kuma huta lafiya.